Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Kano ta bayyana tabbatar da ɗaukar mataki na ladabtarwa kan wasu jami'anta da aka gano a wani faifan bidiyo suna saka mutane a layi, yayin da su ma a hannu guda ke karɓar kayan aiki daga wasu 'yan siyasa tamkar bin layin 'yan jagaliya ne, sun kuma aje kaki da bindiga a gefe. Daidai lokacin da rundunar 'yan sandan ta gurfanar da mutanen da ta kama a Bagwai da Shanono da makamai samfur-samfur tamkar masu tafiya yaƙi. Maganan nan fa da ake mai sauraro, kusan mutum 500 ba kaɗan 'yan daban da aka kama, babu kowa da ya saura, domin kuwa kai su kotu ke da wuya aka gano wasu manya-manya a jihar Kano na tururuwan layin karɓar belinsu. Za ku ji yadda wasu 'yan mata son kowa kin wanda ya rasa suka riga mu gidan gaskiya bayan da suka banki wani maganin ƙarin komaɗa tare da ƙara girman nan da can. Daidai lokacin da likitoci suka ce ai 'yan matan sun wuce makaɗi da rawa, domin ko wannan maganin ƙarin ƙiba shi ya yi ajalinsu. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da yadda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ke tabbatar da ɗaukar matakin ladabtarwa akan wasu jami'an ta biyar da aka gani a wani faifan bidiyo suna taimakawa wani ɗan siyasa wajen shirya jama'a akan layi wajen karɓar kuɗi a gidan gwamnatin Kano. A cewar kakakin 'yan sandan a nan Kano a madadin kwamishinar, bincike da ya gano waɗancan 'yan sanda, yayin da rundunar ke cewa sun yi Allah wadai da abin da suka aikata sun kuma ba ta kunya, ba abin da aka aike su gidan gwamnatin su yi ba kenan. Har ma dai rundunar ta ce jami'an nata abin da suka aikata ko kaɗan ba shi da alaƙa da ƙwarewa irin ta aikin ɗan sanda, rashin ƙwarewa ce zalla suka nuna, kuma yanzu haka ma an ɗauki matakin ladabtarwa a kansu domin dai tabbatar da tsari da kare mutuncin aikin ɗan sanda. Haka kuma rundunar ta jaddada cewa 'yan sanda za su ci gaba da gudanar da aiki da jajircewa tare da bin ƙa'ida, domin kuwa a hakan aka san su da shi, kamar da yadda suke cewa. To Allah dai ya sa haka, domin kuwa dama ya a lokuta da dama wake ɗaya tak shi ke ɓata gari. Da wannan kuma mu je ga yadda wani matashi ya tsinci talatar sa a Laraba bayan da kwamitin yaƙi da masu fashin waya har ma da sara suka a jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne bayan da rahotanni suka cimma kwamitin yadda wannan matashi ya nemi hallaka mahaifiyarsa. Kai co, wakiliyarmu Ramlatu Labaran Tanku tana da ci gaban labarin.
Rundunar tsaro da ke yaƙi da ƙwacen waya da faɗan daba da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye ta jihar Kano ta kama wani matashi da aka yi zargin ya zare wa mahaifiyarsa wuƙa a unguwar Kwanar Ganduje da ke kusa da gidan Hajiya Mariya a nan jihar Kano. An dai yi zargin cewa lokacin da matashin ya zare wa mahaifiyar tasa wuƙa, ya yi barazanar kashe mahaifiyar tasa matuƙar bata bashi kuɗin mota ba, bayan da ya yi niyyar tafiya jihar Osun domin ci gaba da sana'ar da yake yi ta gwangwan. Duk da an yi zargin cewa bayan da ya sha ƙwayoyi masu bugarwa nau'in roti da ziyada da kuma syrup ne ya fita daga cikin hayyacinsa har ta kai ga zarewa mahaifiyar tasa da kuma yayarsa wuƙa mai kamu ɗaya, inda ya nuna nadamarsa tare da alkawarin daina shaye-shayen.
Shaye-shaye na je na yi, na sha ƙwaya diyaza da exol, sai na je na sha syrup, duk gaba ɗaya na haɗa ni kaɗai. To ina tiri-tiri ina tafiya, dama mun yi magana da mahaifiyata, na ce mata ni fa gari zan bari, take cewa to a ita in bari baban mu ya dawo, in ya dawo a yi magana. An fi sati da yin wannan magana. Kawai na sha ƙwaya ba na gane komai, rigima ma muka dinga yi da mutane ma ban ma san ma mun yi rigima a cikin unguwarmu. Wai ashe da na shiga gida yayata ta neman magana, take ce mata ke da halla ware wace ce ke, ni ban ma gane ki ba, ban ma san ki ba. Sai na je wajen babanmu, sai na ce mata ina kuɗin motar nan, sai ce wani kuɗin mota, kawai sai na zare mata wuƙa, wuƙa ce irin ta yankan naman nan doguwa, kamu ɗaya ce.
To sai dai a cewar kwamandan rundunar ta Anti-Phone Snatching ta jihar Kano, Inuwa Salisu Sharaɗa, ya karɓi kiran mahaifiyar matashin ne da ƙarfe 2:30 na dare, inda ya tura jami'ansu na Damusa Sabo suka kamo shi don daƙile mugun nufinsa na kashe mahaifiyar tasa.
Bar Allah ta kirawo ni tana ta kuka, ni ta tambaya ta me ya faru. Ƙarshe dai sai take gaya mini ga yaro ne, ɗanta ne ya zo ya yi shaye-shaye, ƙarshe ya ɗauki wuƙa ya zo cikin gidan yana cewa sai an bashi kuɗi, in ba haka ba zai kashe mutum. Bayan sun kulle kansa a ɗaki, yaro ya fito ya tafi waje ya zara wuƙa dai yana ta yin abubuwansa.
To ƙarshe suna tunanin kai je jawo musu wata masifa ko wani abu ya zo ya faru a waje, tunda har su kansu suna iyayensa. Ya zare wa, ka duba girma irin na uwa ko irin na uba, amma uwa ba su mai kurjini ba, ya zare musu makami ga kannansa a gurin, ya ce su ba shi kuɗi iyayen, in ba haka ba zai kashe su. Hakan yasa suka yi wuf suka buya. Cikin ƙudurar Allah matar ta kira ma ta gaya mana a gaggauta.
Ya kuma ce da zarar mun kammala bincike za mu miƙa matashin gaban kotun tafi da gidanka don fuskantar hukunci domin ganin ya girbi abin da ake zargin ya shuka.
Makamin sa nan mun riko shi, mun zo da makamin nasa, tunda yan Operation Damusa duk yan tauri ne muke tura su irin wannan abin in ya taso, wanda muna sa rai ma ko akwai abokansa wanda suke bashi gudunmawa ko suke bashi kayan shaye-shayen, wanda a binciken da muke kenan so muke su kansu mu same su. Amma fa wannan yaro kowa ya sani in aka kama mutum da makami, ko da cokali ne, ko da reza ce, ko da allura ce, gwamnatin Kano ta zauna da shari'a akan yadda ake samun barna ta matasa suna kashe mutane randamali su ɗauki makami su barna, yasa ta zartar da hukuncin duk wanda aka samu da makami duk kankantarsa, to fa za a caje shi robbery. To wannan yaro yana ganin ko bai ji waccan magana ba, ko yana ganin ya fi ƙarfin hukuma, ya kunnan uwar shegu, yasa har hakan ta faru. Za mu kai shi kotu kuma da dukkan wani evidence nasa.
Inuwa ya kuma shawarci iyaye da su ƙara lura da shige da ficen 'ya'yansu don gujewa lalacewar tarbiyyarsu, kasancewar duk ɓata garin da ya shiga hannunsu da wani laifi sai sun dangana shi zuwa kotu don fuskantar hukunci.
A gaishe ki da ƙoƙari. Yanzu kuwa sai jihar Katsina, a inda shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar ta Katsina a wani yunkuri na tabbatar da buƙatar al'ummar da yake wakilta ya fashe da kuka a lokacin da yake wasafa irin bala'i da kuma kuncin da al'ummarsa ke ciki daga 'yan bindiga waɗanda ba dare ballanta na rana ke afkawa garuruwan mutane suna sata su kuma kashe na kashewa. Shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin ta jihar Katsina dai ya fashe da kuka ne a lokacin da yake wasafa abin da ya faru ƙasa da awanni 30 bayan da 'yan bindiga suka shiga garin tare da hallaka ƙalla mutum 13.
Da yamma ta yi, Mr. Speaker, za ka iske mutane suna fitowa kamar tururuwa suna tafiya Matazu, daga Karaduwa ne, daga Sayaya ne, daga lungun Sayaya ne, daga yamman Matazu ne, ko ina daga gabas Matazu. Ina tabbatar ma cikin wards guda 10 da muke da su, kusan takwas duk under siege suke. Ba inda ba bandits ɗin nan, Mr. Speaker. Noma ya gagara, mutane ba su iya zuwa gonakinsu. Ko jiya, Mr. Speaker, a nan bakin gari, kusa da bakin gari a Day Secondary School, da suka je suka kashe mana yaro, suka kora shanu wajen galma huɗu. Jiya sun kashe mutane a gonaki sun kai mutum biyar. Shekaran jiya sun kashe mutane sun kai bakwai a gonakinsu. Wallahi ba a iya zuwa gona, Mr. Speaker. Mutane ba su iya zuwa gonakinsu, Mr. Speaker. Muna buƙatar taimako, muna buƙatar taimako, Mr. Speaker. Wallahi billahi lazi, wallahi muna buƙatar taimako.
Sai dai tuni majalisar dokokin jihar ta bayyana cewa za ta yi duk abin da ya kamata wajen sake ankarar da gwamnan jihar ta Katsina irin mawuyacin halin da al'ummar jihar ke ciki, ba ma dai na wannan yanki ba, da nufin kawo ƙarshen lamarin. Yanzu kuwa sai filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu da ke nan Kano, bayan da ake zargin wasu ma'aikata sun canja mata jaka wadda kuma suka bata ɗauke take da tabar wiwi a ciki. Hukumomi a ƙasar Saudi Arabia dai na tsare da wannan mata ne 'yar asalin nan Kano mai suna Malama Maryam Hussaini Abdullahi, wanda ake zargin kamfanin jirgin saman da ta biyo ya musanya mata jakar da wata mai ɗauke da tabar wiwin a ciki. Malama Maryam dai ta tafi Saudi Arabia ne tare da mijinta Malam Abdullahi Baffa domin dai gudanar da aikin umra a ranar 6 ga watan Agustan nan da muke ciki. Amma daga bisani aka tsare ta a birnin Makka bayan da 'yan sanda suka danganta ta da wata jaka ƙirar Ghana Must Go cike da kayan da ake zargi na ƙwaya ne. Mijin nata Malam Abdullahi Baffa ya bayyana cewar sun tafi Saudi Arabia da matar tasa kowa da jaka ɗaya, amma bayan isowar su Jidda sai ba su ga kayan nasu ba. Sun shigar da korafin su, yayin da kuma aka karɓi korafin nasu, sai dai an shaida musu cewa sai nan da awanni 24 komai zai daidaita. Sai dai ya ƙara da cewa sai da ya hayaniya daga bisani kuma aka ce masa ai hakan. Daga nan dai suka wuce birnin Madinatul Munawwara suka kuma sayi kayansu na amfani a can. Bayan kwanaki 8 sai aka kira shi a ce wasa wai an ga ɗaya daga cikin jakunkunan nasa, saboda haka su je su karɓa. Sai dai ya bayyana cewar ai idan sun dawo gida Najeriya ma sa karɓa. Sai dai makarayin ya yi zargin cewa ma'aikata dai a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminin da ke nan Najeriya, musamman ma dai kamfanin da suka biyo, su yake zargi da neman dama wa matar tasa salalan tsiya, yayin da ya zargin cewa kamfanin yana ƙoƙarin ɓoye gaskiyar lamarin abin da ya faru, kuma ya nemi gwamnatin tarayya da ta gaggauta shiga tsakani domin dai kuɓutar da matar tasa.
Shi kuwa ɗaya wakilin mu Isaac Sani Dambazau nasa rahoton ya haɗa na musamman kan yadda aka cashe a yayin bikin al'adar nan da ake gudanarwa na cika ciki.
Taron da ke gudana duk shekara yana kasancewa ne tsakanin maza da mata, 'yan mata da zawarawa da ma kakanni, inda akan baje kolin al'adu da nufin yi wa juna murna yanda aka shekara lafiya. Samari da 'yan mata har ma da iyaye kan fito su dafa abinci irin na gargajiya da kuma na zamani domin nusar da 'yan zamanin haɗin kai a tsakaninsu. Hajiya Jamila Suleiman dattijuwa ce da ta ga jiya ta ga yau, ta yi mana ƙarin haske akan wannan al'ada da a yanzu suke ci gaba da cin duniyarsu da tsinke.
Tun kan mu haifi 'ya'yanmu mu muke cika ciki a layin nan, kuma yanzu da muka tahe muka haɗe kwanmu da kwarkwatanmu sai mu fito mu yi da 'ya'yanmu, haka muke.
Na ji kin ce tun tale-tale kuke yin
Tun muna ƙanana, tun kan lokacin tatsi ne muke wannan abu yaro.
Ta ina ta samu asali?
Farko inda muka fara, ka san tuwon tashe?
A'a, ban sani ba.
To da azumi in mun yi yawon sallah azumi tashen nan, dawon mu, geran mu, komai sai mu haɗe waje ɗaya. In aka yi sallah da 'yan kwanaki sai mu surfe hatsin mu gaba ɗaya guruf ɗin 'yan mata. In muka tayi sai mu nuko shi, sai a tuka tuwo miyar kuka mai taushe mai wannan tuwo a tukunya ɗaya muke, kowa ya yasa a ci. To wannan kuma in aka gama shi lokacin cika ciki ya zo, mai saurayi ya kawo mata kaji da kuɗin cefane da 'yan shinkafa.
Na gane wa idanuna yadda ake gudanar da wannan al'ada, inda kuma muka zanta da Mustapha mai gidan ruwa wanda ya jagoranci gabatar da shagalin.
Kowace shekara Allah yana ba mu ikon yi, ga wannan ma Allah ya ba mu ikon yi.
Wai mai ja hankalin ku kuka kirkiro da wannan abun?
Abin da ya ja hankalinmu muka kirkiro da wannan abun shine da muka ga al'ada ce tun ta iyaye da kakanni, kowa da kowa yana yi, muka tadda su suna yi, mu ma muka ce in Allah da ba za mu yadda wannan abun ba, in Allah da mu ma sai mun dora a kai.
Wasu daga cikin 'yan mata da samarin da suka fito aka gudanar da gagarumin taron a unguwar Dakata sun bayyana jin daɗinsu tare da alwashin ci gaba da gudanar da wannan al'ada tsakanin mutanen yankin.
Sunana Sani Yawo Adam, wanda aka fi sani da Sani Bukas Dakata mai zamani. A bisa al'ada duk shekara za mu yi anko, za mu yi dafa dafa iri-iri, wasu su yi dambu, wasu taliya, wasu dan wake, kowa da irin abin da yake, wasu waina shinkafa, wasu waina gero, wasu masu doya da kwai. Wannan abin mun gani tun iyaye da kakanni talla-tallan da ana yin sa, shine muka ce mu ma ya kamata a ce mun tafiya da abin gargajiya tun da kakanninmu ya fara, to ma sai mu ta yin sa har ci gaba. Wannan shine karo na 8 kenan.
Sunana Zainab Ibrahim, Dakata layin tsamiya. Muna cika ciki na duk shekara da muka saba yi, kowace shekara muna yi. Muna dan wake, shinkafa, tsaba, awara, fried rice, dambu, wainar shinkafa, wainar gero, komai da komai muna yi.
To na ga da akwai maza da yawa da 'yan mata kuma, wai dama haka abin yake?
Eh, da yake abu ne na al'ada mu kamar gargajiya, kowannen mu maza da mata da samarin da ƙananan yara da 'yan mata da yara ƙananu mata, kowa muke haɗuwa, kowa yake yi.
Matasan sun ɗinka kaya iri ɗaya, ma'ana anko, maza da mata, yara da manya, an yi girke-girke iri daban-daban. Ka ji fa wata al'ada mai sauraro.
A gaishe ka da ƙoƙari. Can kuwa daga garin Gaya na jamhuriyar Nijar, rahotanni sun tabbatar da yadda wasu 'yan mata biyu suka rasa rayukansu sakamakon shan maganin ƙarin ƙiba fiye da kima. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da matan ke dab da shiga gasar nuna sarauniyar ƙiba da ake gudanarwa a duk shekara a birnin Nagaya da ke jamhuriyar ta Nijar. Tuni dai aka yi jana'izar su kamar da yadda addinin Musulunci ya tanadar. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Isaac Sani Dambazau, sai kuma Ramlatu Labaran Tanko da kuma Aisha Rabi'u Musa. Daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.